Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. A zuri'anmu kashi na 46. Da wani irin mamaki Anti Khadija ke sake buɗe idanunta. Ji ta yi kunnuwanta na neman ajiye mata wani tashin hankali, ko dai ba Kaddun da ta sani ba. Malam Garba ya girgiza kansa yana wata irin muguwar dariya, lokaci ɗaya kuma ya tamke fuska ya ce, "Da ni zaki ja? Me kike tunani? Na saka ki min aiki akan Khadija saboda na biya ki da wanda take shirin aure?" Ya tuntsire da dariya sannan ya ci gaba da faɗin, "Har abada ba za ki aure shi ba, ke ba ma za ki aure ba, haka za ki ta gararan ba a gare shi kansa barikin sai an daina neman, kuma babu abin da kika isa ki yi min. Ni Garba ni ne mai abin yi, idan na so a yau sai na yi abin da zai sa ba za ki kwana a dare. Wata irin shewa irin ta 'yan bariki Kaddu ta yi ta tafa hannu sannan ta ce, "Ai ko zan nuna maka wace Kaddu, zan shayar da kai mamaki. Wallahi ina da bokayen da sai sun kashe min kai, kuma ka jira abin da zai biyo baya. Zaka Tana gama faɗin haka ta zura takalmanta ta yi waje. Ko mayafinta bata yafa ba. Banda dariya babu abin da Malam Garba ke yi, ya dinga girgiza kansa yana daga zaune. Juyawar da zai yi suka haɗa ido da Anti Khadija, ya tashi tsaye yana kallon ta a ɗan dabarbace ce, "Khadija." Girgiza kanta ta dinga yi, hawaye na zubowa kan fuskarta. Ya tako har gabanta yana kallon ta ya ce, "Kina ji?" Anti Khadija bata ce komai ba, ta juya ta nufi hanyar ɗakinta, tana kaiwa bakin ƙofa ta faɗa a ƙasa sumammiya. Malam Garba ya kanta da gudu yana kiran sunanta. Zara na zaune kan kujera a falo tana danna wayarta aka buɗe ƙofar ɗakin. Shigowa suka yi bakin su ɗauke da sallama, ta amsa da fara'a tana faɗin, "La yaya, sannunku da zuwa." Babban ciki ne ya amsa da "Yauwa Zara." Ka zauna kan kujera ta miƙe tana faɗin, "Bari na kira Umma." "To kawai," ya ce sannan ta nufi sama da sauri. Buɗe ɗakin Umma ta yi ta shiga, ta same ta zaune kan dadduma tana cin carbi. Ƙarasawa ta yi ta zauna gefen gado tana kallon ta ce, "Umma, kin yi baki." Sai da ta ƙarasa lazumin da take ta shafa sannan ta jiyo ta kalle ta tace, "Su wane?" "Yaya Bashir ne da Kamal ƙaninsa." Da ɗan mamaki Umma ta ce, "Ikon Allah, yaushe Bashir ya dawo? Kamar ranar nan na ji a group ɗin gida an ce ya Sai da ta miƙe ta naɗe daddumar sannan ta ce, "Allah sarki, bari na je mu gaisa." "To kawai," Zara ta ce sannan ta kwanta a gefen gadon. Ita kuma Umma ta fice daga ɗaki. Wayarta ta ɗauka ta shiga gallery tana kallon hotunan Nur, can kuma ta kai kan wani hoton Abdulsamad wanda yake zaune cikin ofis ɗinsa. Sanye da suit, bai ma san ta ɗauki hoton ba sanda ta taɓa zuwa asibiti wajensa. Iyaka kyau hoton yayi kyau, musamman yanda yayi murmushi yana ƙoƙarin mata magana. Ta wani irin jikinta, ta yi saurin ajiye wayar a gefe. Cikin 'yan mintuna sai ga hawaye na zubowa gefen idanunta. Tabbas ta yi kewarsa, tana kan yi kuma kullum sai ta tuna shi, idan ba shi ba to a duk sanda ta tuna shi sai ta ji ina ma ta tashi ta bi shi, ina ma bata dawo ƙasar nan ba, ina ma ƙaddara bata raba ta da shi. Har yanzu bata daina son shi ba, kamar yadda ta sani shi ma ba zai daina son ta ba, kawai dai yana ƙoƙarin mantawa da ita ne. Haka ta dinga tunaninsa a wajen tana sake-sake a Can kuma ta ɗauki wayar kamar wadda aka yi wa dole, haka ta hau dialing number sa. Ganin har ta katse bai ɗauka ba ya sanya ta ajiye wayar, wasu zafafan hawaye suka ci gaba da zubowa kan fuskar. Da ƙarshe ma tashi ta yi ta fice daga ɗakin ta koma nata. New York. Nana na zaune kan sofa tana kallon TV, kasancewar ranar Sati ne babu lecture, ta ji wayar sana ringing. Amma har ta katse bata tashi a inda take ba. Tunawa ta yi da chocolate ɗinta da ta ajiye da suka siyo. Ta miƙe ta nufi cikin ɗakinta. Ledar gaba ɗaya ta ɗauko ta dawo falo, samun wayar ta yi tana ci gaba da ringing, ta ajiye ledar kan kujera sannan ta nufi inda wayar take. Kafin ta ɗauka ta katse, ta ɗan yi tsaki sai kuma ta koma ta zauna da wayar a hannunta, kasancewar ta san password ɗin ya sanya ta cire don ganin wanda yake kira. Ko da ta shiga call log ɗin, Bodi ta gani a sama, ta a baki tana ƙoƙarin ajiye wayar idanunta ya sauka akan sunan da ke ƙasan na Aliyu. "Zara," ta faɗa a fili tana sake ware idanunta kan screen ɗin. Mamaki ne ya kusan kashe da, duk da ta san ba haka yayi saving number ta ba, amma ta san bashi da wata mai irin sunan. Dan haka ta danna kiran da ganin wace ce. Har ta gama ringing ba a ɗauka ba, sai kamar ta ajiye sai kuma ta sake danna kiran, sai da ta kusan katsewa sannan aka ɗaga. Daga ɓangaren Zara ta ce, "Hello, salamu." Ni irin abu ne ya zo ya tokare wa Nana a ƙirji. Ta kasa ko da haɗiyar yawo, jin ba a yi magana ba ya sanya Zara ta yi ƙasa da murya ta ce, "Doctor, doctor." Algunguma muguwa azzaluma mai kashe mutane. Uban me yasa kike kiransa? Me zai yi miki? Ko shi ma kashe shin zaki yi? To wallahi uncle ya fi ƙarfin ki, banza kawai dangin masu kisa. Da mungun mamaki Zara ke sauraron kalaman Nana, dan bata yi tunanin ita ce ta ɗaga wayar ba. Ta kasa cewa komai, tana jin wani irin zafi a zuciyarta. Cike da masifa Nana ta ci gaba da faɗin, "Na rantse duk ranar da kika sake kiran mijina sai na miki abin da ba za ki taɓa mantawa da ni ba. Banza kawai masu kashe mutane, dangin da babu Allah a ransu." "Nana," ya kira sunanta a tsawace. Kallonsa ta yi ganin yadda ya yi tsaye a wajen yana kallonta da mamaki, kafin ya ƙaraso ya karɓo wayar yana faɗin, "Ke da wawa kike zagi haka?" Ƙoƙarin fuske wayar ta fara yi tana cewa, "Ni ka bani, ka bani na zage ta. Kwartuwa mai kira mazajen mutane.
Wata irin tsawa ya daka mata wadda ta sanya ta shiga cikin hankalinta. Ta tsaya tana kallon sa. Sai a sannan ya kalli screen ɗin ya ga sunan wadda ke kiran, bai ce kuma bai juya ya bar wajen da wayar a hannunsa. Nana ta dinga bin sa da kallo kamar wata zarariya. Ta ma kasa gane abin da yayi. Shi ko cikin ɗakin ya koma sannan ya kai wayar kunnensa, muryar sa nitse ce, "Zara, lafiya da kika kira ni?" Zara ta ji wani irin abu ya tsaya mata a ƙirji, ta kasa magana sai shishshikar kuka da ta. Ya gyara tsayuwarsa ya ce, "Subhanallahi, lafiya dai ko wani abin ne ya faru?" Girgiza masa kai tai tana ƙoƙarin ɓoye ta ce, "Doctor, ba komai, kawai kiran ka na yi na gaishe ka." Ta ƙara maganar hawaye na ƴan rigirgen sauka kan fuskarta. Jinjina kansa idan yana da fahimta ya ce, "Allah sarki, to ya kuke, ya Umma?" "Tana nan ƙalau," ta bashi amsa a sanye. Ya gyaɗa kansa kafin ya ce, "To ki gaishe min da ita, na gode, sai an jima." Ji ta kamar kar ya katse wayar, amma ta dake ta ce, "To insha Allah, na gode." Haka ya kashe wayar. Ajiyar zuciya Abdulsamad ya sauke sannan ya girgiza kansa. Ya zura wayar cikin aljihun trouser da ke jikinsa sannan ya fito daga ɗakin. Durƙushe ya samu Nana a wajen sai kuka take, yayi kamar ya wuce sai kuma ya nufi inda take. Tsayawa yayi a gabanta yana kallon ta fuska babu walwala ya ce, "And this should be the last time da za a kira ni a waya ki ɗauka. Ko ma wane ne, kar ki sake ɗaga min waya. Sannan kada ki sake zagin wani tunda ba ki ya kira ba. Bana son tashin hankali, ki nutsu ki kama kanki, idan ba haka ba sai na ɓata miki fiye da tunaninki wallahi." Ya ƙara maganar a ɗan zafafe, ita dai ko ɗago kanta bata yi ba, ya ja tsaki sannan ya juya ya fice daga sannan ta ɗago idanunta wanda suka yi jajur ta kalli hanyar ƙofar, sai kuma ta fashe da wani raunataccen ranar a ɗaki ta yi shi.
Sai
Ko falon ƙasa bata sauko ba, shi ma bai sake shiga harkarsa ba har dare. Around 9 PM ya shigo ɗakin cikin shigarsa ta ƙananun kaya, hannunsa na dama riƙe da wayarsa yana danna. Tana kwance kan gado ta yi nisa cikin tunanin da take, ya tsaya gefen gado ya zura waya aljihu yana kallon ta ya Ko ɗaga kanta bata yi ba ballantana ya saka ran za ta kula shi.
Ki tashi ki ci abinci.
Ya ɗan yi jim kafin ya sake cewa, "Nana, baki ji ba ne ba? Tashi na ce." A fusace ta tashi zaune tana kallon sa tana wuce ta ce, "To ba zan ci ba ɗin, ina ruwanka da ni, ko dole ne sai na sauka?" Marin da ta je sanya ta haɗe ragowar maganar tata, ta sanya hannunta na hagu ta dafa kuncin da ya mara tana kallon sa. Kuka take son yi amma ta kasa. Fuskar a haɗe babu alamar wasa ya ce, "Duk ranar da bakin ki ya sake kuskuren ɗaga min murya sai kin gwammace baki sani." Daga haka ya juya ya fice daga ɗakin kamar zai tashi sama. Sai da ta ga ya rufe ƙofar sannan ta kece da wani kukan baƙin ciki. Ta koma ta kwanta kamar ranta zai fita. Abincin da bata ci ba kenan har bacci ɓarawo ya sace. Cikin dare ta farka saboda ciwon da cikin take mata, ta tashi zaune tana dafa cikinta. Ta jima a zaune a wajen tana kafin ta tashi ta shiga toilet. Kama ruwa kawai ta yi ta dawo ta kwanta. After 5 minutes ta tashi da gudu ta koma toilet ɗin. Amai ta yi ta tsaya yi a wajen tana sauka numfashi. Sai da ta ɗan ji sauƙin cikin sannan ta fito daga toilet ɗin ta kwanta akan gado. Ta jima kafin wani baccin ya ɗauke ta. Da asuba ya shigo ɗakin yana sanye da jallabiya mai taushin hannu riƙe da kwanta, da alama masallaci. Kallon ta ya dinga yi ganin yadda ta cure jikinta waje guda. Daga jin yanayin yadda take numfashi ka san ba daɗin kwanciyar take ji. Ya ƙarasa ciki ya gyara mata kwanciyar sannan ya ja duvet ya rufe ta. Ya ɗan yi jim yana kallon kyakkyawar fuskar ta wadda ta kwaɓe ta kamar za ta fashe da kuka. Girgiza kansa yayi sannan ya juya ya fice daga ɗakin. Sai ƙarfe 8 na safe ta farka, tana tashi ta shiga toilet ta yi wanka, ta fito ta shirya cikin wasu riga da wando marasa nauyi. Ta koma gefen gado ta zauna ta shiru tana tunanin abin da ya faru jiya. Kenan har yanzu yana son ta, har yanzu bai rabu da ita ba, har yake iya yi mata tsawa a kanta. Shar haka ta ji hawaye na zuwa kan fuskarta. Babu abin da ya faɗo mata a rai sai Junaid. Allah sarki, duk da ya aikata mata ba daidai ba, amma ta san da shi ne ba zai taɓa yi mata haka ba. Domin shi ne wanda ya nuna yana son ta, wannan kuma kowa ya san auren alfarma ne a tsakaninsu. Da wannan tunanin ta kifa kanta tsakanin ciyoyinta tana fashewa da wani sabon kukan. Sai da ta gaji kanta sannan ta tashi ta shige bayi, wanke fuskar ta ta fito ta zura hijabi kan kayan jikinta sannan ta ɗauki wata da jakar makarantar ta fice daga. Bata same shi ba ko a ƙasa duk da kasancewarsa ranar Sunday ne. Kawai dai ta samu direba ta ce kai ta school. Ko da ya sauke ta shiga ta yi, babu wasu mutane sosai domin ba kowa ke da lecture ba, su ma wani lecturer ne ya kira su. Da haka kai tsaye department ɗin su ta nufa, tana zuwa ta samu har an fara lecture, haka dai ta nemi waje ɗaya ta zauna tana sauraron duk da ba fahimta. Bayan sun gama tana shirin fitowa ta ga Amani, kallon ta kawai ta yi sai kuma ta ɗan yi murmushi ta ce, "Ina Mu'ash?" "Bata zo ba," Amani ta bata amsa kai tsaye. Jinjina kai Nana ta yi sai kuma ta ɗauki jakarta tana ƙoƙarin ratayewa ta ce, "Zan tafi sai jibi." "Nana, me ya faru ne? Naga duk kin yi wani iri, me ya samu fuskar ki?" Sai a sannan Nana ta kai hannunta kan fuskar ta saitin da ya mare ta. "Waye dake ki?" Amani ta sake mata tambayar. Girgiza kanta hawaye na turowa cikin idanunta ta ce, "Babu kowa." Dan murmushi Amani ta sai kawai ta ja hannunta suka fice daga class ɗin. Can wajen wata coconut tree ta kai ta suka tsaya. Ta ɗan yi murmushi ta ce, "Nana, idan baki faɗa min abin da ya dame ki ba, wa zaki faɗawa? Kin san dai baki da kowa a ƙasar nan idan ba mu ba ko? To akan me zaki ɓoye mana abin da ya dame ki?" Kamar jira take ta fashe da kuka ta fara murza idanunta da hannunta na hagu. Amma ta ɗan yi shiru tana kallon ta, can kuma ta riƙe hannunta ta ce, "Ki haƙuri ki daina kuka, ki faɗa min menene abin da aka yi miki."
Uncle ya tsane ni, baya sona. Uncle ba ni yake so ba, matarsa yake so, ni ma bana son. Tafiya gidanmu zan yi, ba zan koma gidansa ba. Ƙasar mu zan tafi, sai dai ya sake ni, ba zan zauna da shi ba wallahi. Amma da bata gama fahimtar abin da ya faru ba ta ce, wai me ya miki ne? Me ya sake haɗa ki da shi? Shi ne ya mare ki? Gyaɗa mata kai na ta cikin ka ta ce, saboda na zagi tsohuwar matarsa shine yake min bala'i. Kuma ya mare ni, ai baya so na. Ita yake so har yanzu, ni ai gara na bar gidan kawai. Girgiza kai Amani ta ce, akan me zaki bar gidan Nana? Gidan mijinki ne ai. Kin san me yasa yake miki haka? Shiru Nana ta lokaci ɗaya ta shiga girgiza kanta, amma ta gyara tsayuwarta sannan ce, saboda wannan cikin ne. Shine abin da ya saka yake nuna baya son ki. Maza yanzu haka suke, za su nuna suna son ki, so su dinga tare ki, su saka ki farin ciki da nishaɗi. Amma daga sanda ya fahimci akwai ciki a jikinki sai ya watsar, sai ya daina ɗaukan al'amuranki da girma, ya mayar da ke kamar wata mara amfani. Sai ki yini bai shiga harkar ki ba, wanda a da sanda kike lafiya ne yake morar ki, baya miki haka. Shiru Nana ce tana nazarin kalaman Amani. Amani ta sake cewa, ke yanzu da haka yake miki, sanda ya aure ki haka yake miki, ko farkon zuwan ki ƙasar nan haka ya dinga? Girgiza kai Nana ta yi, Amani ta ɗora da faɗin, to me yasa yanzu ya sauya miki? Me yasa ya daina kula da ke? Me yasa ya iya dukan ki? Amsar guda ɗaya ce, saboda yanda yana ganin ciki a jikinki, yana ganin kin gama masa amfani idan ba haihuwa ba. Wannan shine ya sanya sanda ya aure ki ya dinga yi wa Zara haka ita ma. Ki nutsu ki fahimci komai Nana. Kusan mutuwar tsaye Nana ta yi a wajen saboda mamaki. Tunaninta bai taɓa kawo wannan ba, sai yanzu da Amani ke faɗa mata ta fara tabbatar da haka. Gaske sanda bata da ciki ba haka yake mata ba. Daga samun cikinta zuwa yanzu ba sa kwana 2 ba su faɗa ba, kusan kullum sai mata tsawa. Kenan wannan shine dalili? Amani ce ta katse mata tunanin da take ta hanyar faɗi, kin gane abin da nake nufi? Nana ta gyaɗa mata kai, hawaye na zubowa kan fuskarta. Jinjina kai Amani ta kafin ta ce, yanzu shawara ya rage naki, idan har kina son zama cikin gidanka hankali kwance cike da soyayyar mijinki, to sai dai ki rabu da wannan cikin da ke jikinki. Shiru Nana ta yi ta rasa wata makama za ta kama. Ta yarda za ta zubar da cikin ko kuwa ta bar shi. Idan ta bar shi haka za ta ci gaba da zama gidan uncle cikin baƙin ciki daga nan har ta haihu. Ta girgiza kanta a fili ta ce, to ya zan yi na zubar? Shi Amani ta ce, yauwa, kin zaɓi abin da zai fishe ki. Kina ji yanzu? Ki zo mu je na sauke ki, sai mu biya ta pharmacy ɗin da muke siyan magani na karɓa miki tablet. Jiki a sanye Nana ta ce, to kuma zai zube ɗin? Wani kallon sheƙiƙi Amani ta yi mata sai kuma ta ce, a'a, ƙarya zan yi. Haka ta yi gaba abinta. Sauke numfashi Nana ta yi sannan ta bayanta. Kamar yadda Amani ta faɗa haka ce ta bar ta a mota ta tsallaka ɗaya side ɗin inda babban Medicare pharmacy ɗin yake. Ta shiga, bata jima ba ta dawo hannunta riƙe da leda. Nana ta ajiye ledar sannan ta yi wa motar key suka ci gaba da tafiya. Nana ta dinga kallon ledar ba tare da ta yi gigin taɓawa ba. A bakin mansion ɗin nasu ta yi parking sannan ta jiyo tana kallon. Gashi nan guda ɗaya kawai zaki sha, kada ki sha sama da haka, sannan ki bari sai baya nan. Kamar kin san ya kusa dawowa ko kuma zai fita sai ki sha. Ki komai a nutse, kar ki bari ya gani. Banda gyaɗa kai babu abin da Nana ke yi. Ta sauke numfashi kafin a sanye ta ce, to babu matsala dai ko? Idan na sha kuma wani abin ya same ni? Tsaki Amani ta ce, ke wai yaushe zaki fara fahimtar abubuwa ne? Cewa ne fa ki sha idan ya kusa dawowa ko kuma ya kusa fita. Yanda ba zai yi nisa ba sai ki ce ko faɗuwa kika yi ko wani abin, kada ki bari ya gane. Kada ki kuskura ki bari ya gani. To kawai ta ce sannan ta ɗauki ledar ta mata sallama ta buɗe motar ta. Ta bi ta da idanu sai kuma ta girgiza kanta. Ita har cikin zuciyarta tausayi take ba. Sai ta ga ta shiga gidan sannan ta ja mota ta yi gaba. Nana ko a compound ɗin farko ta tsaya ta zara maganin daga ledar. Ta yar a dustbin sannan ta saka maganin cikin ɗan ƙaramin aljihun jakarta. Sannan ta ci gaba da tafiya. A sanye ta buɗe ƙofar falon ta shiga. Zaune ta hange shi yana magana a system, da alama video call yake yi. Ta ƙarasa ciki ba tare da ta ce komai ba. Tsayawa ta yi a bayansa don ganin da wanda yake wayar. Sai dai fuskar wadda ta gani ya sanya ta sunkuyar da kanta. Murmushi Zara ta yi ta ɗaga mata hannu ta ce, "Hi Nana." Sai a sannan Abdulsamad ya juya yana kallon ta don san bai lura da shigowar ta ba. Bata ce komai ba ta juya ta nufi hanyar sama a sanye. Sai da ta bar wajen sannan Zara ta ce, "Don Allah doctor, ka taya ni ba ta haƙuri ta daina jin haushi na." "Just leave her," ya ce a taƙaice. Shiru Zara ta yi duk sai ta ji bata ji daɗi ba. Ita yanzu bata da niyyar ganin abu mara kyau ya samu Nana, don haka ta numfasa ta ce, "Sai an jima." "Mu jima da yawa," ya ce yana ƙoƙarin rufe system ɗin. Tashi ya nufi saman shi ma, kai tsaye ɗakin ta ya buɗe ya shiga bakinsa ɗauke da sallama. Tana zaune gefen gado ta kifa kanta a kan cinyoyinta sai kuka take. Idan shiru sai kuma ya ƙarasa ciki. A gefen gado ya zauna yana kallon ta, still bai ce komai ba, can dai numfasa ya ce, "Nana." Bata amsa ba, haka kuma bata ɗago kanta ba. Ko kaɗan bata son jin muryarsa, baƙin ciki isar ta yake, ji take kamar ta mutu ta huta da zama. Ya jawo hannunta a sanye ya ce, "Me kuma aka yi miki?" Ya magana yana ƙoƙarin matso da ita jikinsa. Canya jikinta ta yi ta sauka da kan gadon ta shige toilet ba tare da ta yarda sun haɗa ido da shi ba. Ya shiru yana kallon ƙofar bayin, can kuma ya tashi ya fice kawai. Yola, Nigeria, Zara ta dinga kallon Umma jiki a sanye, can dai ta ce, "Umma, ya Bashir kuma?" Gyaɗa mata kai Umma tai kafin ta ce, "Zara'u, Bashir yana son ki, ya ce kuma zai aure ki, don haka kawai ki bashi dama, da zarar iddar ki ta ƙare sai a ɗaura muku aure." Shiru tai tana sauraron Umma. Ita gaba ɗaya sai ta jikinta ya mata sanyi. Bashir ɗin da bata yi tunani ba shine zai zama mijinta na biyu. Shi ɗin ɗan yayar Umma ne.
A Kaduna suke, yana aiki a Saudi. Tun tana 'yar ƙarama ya taɓa cewa yana son ta, amma bayan tafiyarsa sai ta gamu da Abdulsamad, ta kuma ce shi take so. Har zuwa wannan lokacin bai yi aure. Gashi ƙaddara na neman sake haɗa su a matsayin mata da miji. Zara'u, Umma ta kira sunanta a natse, da kanta ta yi tana kallon Umma a sanye ta ce, "Na'am Umma." Yarda bana son na yi miki abin da ba za yi miki daɗi ba. Idan kin ce ba kya son sa, shikenan, domin a yanzu kina da damar zaɓar mijin da kike so. Amma ki sani ba zan ji daɗi ba idan kika zama kamar yadda Khadija ta zama. Kin ga dai yanzu halin da ta saka. Zara da hawaye fara sakkowa kan fuskar ta ce, "Ba zan sake kin biyayya ba Umma, na yarda zan aure shi, na yarda wallahi." Ajiyar zuciya Umma ta sauke dan ta san daman Zara bata da matsala. Ta dafa ta, fuskar ta ɗauke da mabayyanin farin ciki ta ce, "Allah ya miki albarka, insha Allah alkhairi zaki gani a rayuwarki Zara'u, insha Allah ba za ki sake samun matsala ba. Ki dinga yawan addu'a kin ji, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa." Ciki a sanye Zara ta ce, "Amin Umma, na gode." Murmushi kawai ta yi ta miƙe tana ƙoƙarin barin ɗakin ta, tana don haka ta tsaya ta ce, "Na manta, ki samu ki je ki duba Khadija, ina son ki manta da komai dan Allah." Ba za ta iya yi wa Umma musu ba, duk da dama ita bata riƙe ta ba. Ta kalle ta tace, "To Umma, zan je insha Allahu, Allah ya yarda," cewar Umma, sannan ta juya ta fice daga ɗaki. Ajiyar zuciya Zara ta sauke tana jin wani iri a ranta, kaddara ta raba ta da mijinta, ta kuma raba ta da ƴarta, sannan tana shirin haɗa ta da wani sabon mutumin a matsayin abokin rayuwa. Tabbas Allah abin tsoro ne, komai nasa akwai hikima da dalilin faruwa. Bayan sallar la'asar ta shirya suka je gidan Anti Khadija, ita da Safina da sanda suka je tana zaune a ɗaki ta zuba uban tagumi, gaba ɗaya ta soya kamar ba ita ba, ta yi wata irin rama ta tashin hankali. Babu abin da take gani a jikinta sai kashi da idanu, ga wata irin yamushewa da fatar ta yi, sai ka ce wadda take fama da cutar kanjamau. Tun ranar da ta faɗa a so bata sake takawa ba, gaba ɗaya kafafuwanta sun nannaɗe, sannan Malam Garba ya hana a kai ta asibiti, ballantana a san abin da ke damunta. Sai karewa take a banza, babu ci babu sha sai kuka kawai, babu abin da ke bata mata rai sama da abin da Kaddi ta yi. Kawai da take ɗauka fiye da kowa nata ita ce take cutar da ita. Tabbas duk wanda ya bar Allah sai Allah ya bar shi. Kuma duk harkar da babu Allah kana zaune za ta wargatse a jikunya. Zara da ke zaune gefen gado ta kalle ta ce, "Sannan anti, Allah ya baki lafiya." Anti Khadija bata iya cewa komai ba sai hawaye da ke zubowa kan yamushashshiyar fuskar ta. Safina da ke hawa ita ma ta ce, "Kin gani ko anti, abin da nake ta faɗa miki kenan amma kika ƙi ji. Yanzu kalli halin da kike ciki, kin zama abar tausayi. Kin raba mata da mijinta, kin yi silar mutuwar ƴarta, ina zaki je da wannan hali?" Zakai za ta yi muryarta a sanye ta ce, "Ki bar cewa haka Safina, ni wallahi na yafi mata, na yafi har abada, duk da na ji zafin ta a da, amma yanzu ya na gane kuma kaddara ce ta sanya ta hakan ta faru. Da haka ni na yafe komai ta yi min, ina mata fatan Allah ya yafe mata." Wani irin raunataccen kuka ne ya ƙwace mata Anti Khadija. Ta kifa kanta tsakanin ciwon tana rera shi, tabbas ta yi da na sani, ta ji kunya, ta yi nadama. Nadamar da ba za ta amfanar da ita da komai ba, domin komai ya ƙare mata. Tashi tashi Zara ta yi ta koma gefen ta, ta ɗauko ta fara share hawayen ta ce, "Ki haƙuri anti, dan Allah ki daina kuka, kada wata cutar ta same ki bayan wadda ki." Gyaɗa mata kai Anti Khadija dai, sai kuma a sannan ta ce, "Nagode Zara."
Masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a cikin shiri na gaba. Kada a manta da yin subscribe da like da comment da share zuwa ga abokan.
So ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.